Boko Haram. Shi sanna faɗa. Akwai wanda suke dawa wai su Tijanawa ne da iza da Shi'a. Shi'a su mutane na shazi. Ko yanzu zance tsakanin Iran da Amerika, 'yan tarkace wasu 'yan Shi'a nan sun mai da shi kamar Iran nasu ne, ba na sauran musulmi ba ne. Duk bayani kake ba shi na gabansu ba. To kuma addinin Iran ma ba san shi ba, ba su da akida shi an ce tarkace ne, ba san komai ba. A'a, addini ba na Iran ba, addini na Allah ne. Sau haka malami na da ya gama karatun, ba yanda za a zai saurari wani dan Shi'a nan da zanga-zanga da shirmen da ake a titi iki Iran. Zai faɗa na abin da yana ganin zai taimaka addininsa da addinin mutanen Iran. Iki mutanen Amerika, iki mutanen Isra'ila. Don Isra'ila ban da makiya irinsu, nassan Kur'ani ne. Allah ya ce su ne a shaddin nasa adawatan a kanmu. Sau haka bayan da zan daidaita Isra'ila da mutanen Iran, ba zan taɓa daidaita su ba. Duk yadda zaka karanta karatun ka yi, duk abin zaka faɗa ka faɗa, na san son zuciyanka ne. Iran musulmi ne, akidansu akwai gyabu, akwai kafirci a ciki, amma namu ne. Sun ce la ilaha illa Muhammad Rasulullah, suna da kurakuransu, gyaran su za mu yi. Amma Isra'il ba sa son addinin mu, ba sa son manzon Allah. Allah kuma ya nuna karara cewa a sharrin nasu ne bisiga tafdil. Ka zo kana ta shirmin ka, zan sauraren ka ne, ra'ayinka ka tafi can. Ko Iran suna da kafircinsu, amma sun yarda su musulmi ne. Ba zan fita da su cika addini ba. Kuma mu da su mu sha ce su da Larabawa, Allah shirye su baki ɗaya. Da Larabawa Khalij da su baki ɗaya, muna so Allah shirye su, gabanni ne, Allah Ubangiji daidaita fahimtar su. Amma wallahi Amerika da Isra'il ba zan taɓa son su ba shi duniya tashi. Ba za a taɓa hada su da shugabannin Larabawa ba, da taɓa hasu da kuma Iran. Iran akidansu ne yadda suka gina shi, za su kimu tunda akan daidai salafiya muke, suna muke, ba za su so mu ba, amma muna fata mu shirye su. Ma wani ma baya so a ce wai kaman Iran da waɗannan tafiya su daina. Ka faɗa ma Allah tashin kiyama ka ce Iran da Isra'ila duk da suke. Ai ka wuce gona da iri. Su musulmi ne, suna da kurakurensu, suna da kafircinsu, kuma dole ne mu shirye su. Amma zan taɓa hada Isra'ila da Amerika ba, da Iran ba. Kuma su aka sokana, suna zaune aka zo aka dake su, she su yi shiru. Saboda haka Allah Ubangiji ba su nasara, kuma Allah ya hada kansu da shugabannin Larabawa Khalij, Allah ya hada kansu. Mutum kar ka zage shugabanni, baka san menene ne suke tare da shi ba. Wani na nan yan shiyan namu a nan su ta zage wai Saudiya kasa ne hannun su da Isra'ila duk da su ta faɗa irin waɗannan jahilai ne, yan titi ne. Ka san miye Saudiya, ka san miye Khalij, abubuwan da suke kare na addini, har a haife ka da ya'yanka da iyayenka dubu ba za ka kai su ba. Sun yi kure, baka san su ba, ka tambaye su kakaki kowa da abin da ya hanga. Amurka da Isra'il sun zama mutane bala'i. Sai muna roƙo Allah, Allah ya masu kariya da abin da zai cuci addini ko abin da zai cuce su. Zagin su ba namu ba ne, mu masa addu'a, su ne shugabanninmu daga gaske. Kuma Iran kuma ne sa su fahimci cewa suna da dan wansu musulmi, su daina wannan mugun akida. Waɗannan tarkacen da suna ganin Iran, Salafawa ba sa son Iran, kaiwa ba ka sa addinin ka ba, dan titi ka zo kana magana. Allah ya sa mu gama lafiya.